Faqala, sai ta ce, amsik hatta akhita naqabati, wato ka jira har sai na ɗinke wandona. Naqabati malamai suka ce shine sarwal, wato wando ne wanda yake bai gairi saƙain, wandon da babu ƙafafuwa guda biyu, kamar a ce masa mai kenan skirt wanda zaka haɗa shi ta sama. Wani suka ce wannan naqaba shine kamar wato wando ne ko skirt, amma ba a masa inda za a sa masa wato zare ba, ko inda za a sa masa buttons, haka yake sa suka yi. To akwai ɗaurin da ake yi babu zare, babu buttons, ba komai, sai mutum ya haɗa dama da hagu ya tamki, sai a zauna lafiya. To irin wannan kayayyakin sun fi sauƙi akan ka je wajen tela ya auna maka wando duk ya mammatse ka, kana ruku'u ko sujuda wando ya tsage. Ana samun irin wannan, musamman ɗinki na zamani, sai ka ga tela mai kun yabi yadi yana bin jikinka. Kun gane bin jiki yayi? Me kun yabi yadin da faɗin sai maka isasshe ka sami iska, cross ventilation, sai bi jikinka ya mammatse a bar ragowa. Wannan bai halatta ba a shari'ance, bai halatta ba, saboda akwai tajsid. Mai tajsid ya bayyana jikinka, duk da cewa wani tsarin jikin mutum ba al'aura ba ce, amma cinyar namiji al'aura ce, wato daga ƙasan cibiya zuwa cinya zuwa gwiwa al'aura ce. To kaga maɗinka suna irin wannan matse wando, wannan bai dace ba. Sannan kuma an ci haƙƙinka, saboda mafiya ba a dawa da ragowar yadin, ce wannan shine ɗinkin ka kuma ga ragowar yadinka, ba ce ka kawo ba, kaga ya tafi kenan. To irin wannan su dinga kulawa, akwai haƙƙin bayan Allah ce. Almuhim, tace amsik, dakata, hatta akhita naqabati, har sai na ɗinki wannan wandan nawa. Fa amsaktu. Wannan bayani akan tawadu da zuhud, kankan da kai. Sau tana da iko ta samu riga wacce ba sai ta ɗinke ba, ko zani ko wando ko skirt wanda ba sai an ɗinke ba, a sa mata ready made. To amma da kan take nak kula da al'amuranka, wato ba ruwanka, absir sha'anak. Innahu la jadida liman la yalbasu al-khalaq. Innahu la jadida liman la yalbasu al-khalaq. Wato ai babu tufafi sabo ga mutumin da bai sa tsohon tufafi. Alamar jiya da shekaran jiya duk tsofaffi kake sa. To ran da ka sa sabo suka ce wannan sabo ne, amma jiya ka sa sabo, yau ka sa sabo, gobe ka sa sabo, citta gata ba za ka gane ma kana sa sabo ba. To muddin kana so ka gane ka sa sabon kaya, to ya kasance wanda kake sa tsoho ne, baliya ce, tsofaffi ne sun ji jiki, an gansu shekara shekaru, to wannan sai a ce wane ya sa tufafi sabo. Wannan masal ne wanda yana cikin uslubi na larabci a waƙe, wanda ake cewa wanda ya fara ba da irin wannan misali shine wato Buqaila al-Ashja'i, yake cewa ilbas jadidaka inni labisun khalaqi. Kai ka sa tufafinka sabo, ni ko zan sa tsohon kayana. Wala jadida liman la yalbasul khalaqa. Ai mutum bai taɓa samun sabon tufafi ba muddin bai sa tsoho ba. Wannan magana ce cikin magana la yafhamuha illa labib. Allah ka sa mu dace. Wannan hadisi da malam ya faɗe shi, hadisi mai lamba 471, nan za ka ga malam ce hasan ne, saboda akwai Kathir ibn Ubaid, hafiz ya ce maqbul. Sannan ya zo ta hanyoyi da dama, Ibn Abi Dunya ya rawaito a cikin Islah al-Mal, sannan ya zo ta hanya ta ruwa al-Bukhari a cikin Tarikh al-Kabir, saboda zai samun ƙarfin da zai samu husn insha Allah. Malam ya ce babi na 219, bab ma yu'ta al-abdu ala rifq, wato abin da bawa zai samu wajen tausasa al'amuransa na alkhairi, imma samun lada, imma samun falala, imma samun ci gaba, imma samun kusanci da Allah ko ƙara imani. Bi ma'ana wajen rifq lallai za a samu daraja mai girma. To wannan bil munasaba ya dace ɗan tsokaci akan abin da yake faruwa a Nigeria yanzu game da kodin da ake Afirka. Hakika kodin da ake yi akwai dalilai kala-kala, ba a ku haka kawai, akwai laifi, akwai kusakurai, kuma ba shari'a Ubangiji ba ce. Shari'a Ubangiji ba a ku a cikinta. Isa sallam yake cewa idza buya li khalifataini faqtulu thani aw faqtulu al-akhar. Idan aka zaɓi wani khalifa, wannan shine khalifa, Jama'a suka zaɓe shi, sai wani fito a gefe ya ce shi ma a zaɓe shi, sannan ce a yaƙi na biyun. To amma in ka tsarin ku ba irin wannan ba ne, tsarin ku za a zo maka da ƙarfin bindiga, dole ka sauka ka ba su. Kaga ba ku ba a samun shugabanni guda biyu, ɗan ya sauka dole, ko an ƙwace kayan mulki a hannunsa, sai sun kafa kawukansu. To amma me yake jawowa? Dalilai da dama. Tsarin demokuraɗiyya tsari ne wanda yake mustawrad, wato baƙo ne, har yanzu 'yan Afirka ba su ƙoshi, ba su gane shi ba, kuma bai dace da tsarin Afirka ba. 'Yan mulkin mallaka yanzu suka kawo, suka tirsasa sai an yi demokuraɗiyya a bisa tsarinsu. Za ga su ma har yanzu demokuraɗiyyar tana cin hancinsu, tana cin diddigensu, akwai ƙorafe-ƙorafe kala-kala. Sannan akwai dalilan da suke zawa ake irin wannan tsari. Shugabanni wasu ba sa tsoron Allah, wasu suna sai da ƙasarsu ga turawan, wasu kuma suna kwashe dukiyar su kai musu can, wasu kuma ba sa kula haƙƙin sha'ab. Wato shi ɗan ƙasa yana da right, yana da buƙata. Ba ta yadda za a yi a zo zaɓe a zaɓe ka, sannan kuma a zo ina da buƙata ka ce ba za a yi ba sai an ga dama. Tunda ba shari'a Allah ba ce. Da shari'a Allah ce ta duba me? Fardo ila Allah wa Rasul. Ta duba kitabu da sunna. To amma wannan ka faɗa ne na faɗa, ƙato ne Kala Kato suka faɗa. Demokuraɗiyya Kala Kato ce. Ƙattai ne suka faɗa, saboda kana da iko ka ce ba daidai ba ne. Yasa za ka ga a tsarin kotun su idan ka faɗi aka yi hukunci kana da iko ka me? Ka da ƙara. Amma ta Ubangiji babu. Duk mutumin da aka mai shari'ar musulunci ya ce zai kai wata, zai ɗau ƙara zuwa wata kotu, ya bar musulunci. Bai da hukuncin Allah ba kenan. Saboda haka a gurguje, me yasa nace zan magana akan rifq, tausasawa? Yanzu halin da muke ciki a cikin Nigeria ba a buƙata a ce za a yi sake wani yaƙi. Mu kanmu cikin yaƙi muke. Mutum ya fita da ƙofar gidansa ya tafi kasuwa ko don biyan buƙata wajen aiki ya dawo lafiya. Yaƙi ya dawo. Mutum ya je da kyar ya samo wani abu ya kawo iyalansa, yaƙi yaƙi yaƙuna kala kala muke a Nigeria. Banda mugayen da su Boko Haram da tsan kidnappers kala kala da kuma masu danne biro da ‘yan Yahoo da suka addabi jama'a. Kawai kana cikin wani group sai aiko maka da wani abu, kana shiga mutum ya kuskure ya sa BVN ɗinsa a masa zakar da sai yadda Allah ya kawai. To yaƙi muke ci. To bai kamata kuma a ce daga an yi ku ba za a ce za a tura yaƙi, za a yi da ƙarfi. Ana buƙatar rifq. In su sun yi kuskure suka farwa wannan gwamnatin da ƙarfi, to ku da ba ku gyara bai halta ku yi haka ba. Ko na an yi shi a Chadi, shugaban ƙasar Chadi da ya je Nijar shi ma soja ne. An yi a nan Sudan, East Africa. Aka zo aka yi Mali, aka yi a Burkina Faso, aka yi a Guinea, aka zo aka yi a Nijar. To kai ka ce matsalar turawan ne suke kunna wutar su kai mu bango mai revolting, a yi wuta, a gobara, a hargitsi. Kai ka ce daman yaƙin suke so a yi Afirka. Kuma ba wata target Afirka sai Nigeria. Ita ce mai arzikin mai, mai adadin musulmi mai ɗimbin yawa. Ko su ne dukiyar tasu ba ƙarewa take ba, kullum satowa ake ana kai musu. Sannan akwai arzikin da a Nigeria aka ce har yanzu ma ba a discover ɗinsu ba, a gane ma inda suke ba. Banda wanda aka kawo aka binne aka yi shiru, masu mulkin sun shiru ba su faɗa ba, talakawa ba sani ba. To muddin Najeriya ita ce uwar Afirka, wanda suke cewa Misir ummud duniya wa Misra uwar duniya, ta ce to Najeriya abuha. Najeriya ita ce babanta. Ita ce the largest black nation in the world. Ba wata ƙasa mai baƙaƙe mai ɗimbin yawa kamar Najeriya. Da arzikin da ana ci ana kwashewa yana nan, alhamdulillah. To so suke mu faɗa cikin wannan jahannama ta bala'i ta tashin hankali. Kullum aure miki, kullum haihuwa ake. Kai ka ce ba mutuwa ake ba. So suke mu ƙare su dawo Afirka. Yadda suke bincike ba inda bature zai zo ya zauna shekara miliyan nan gaba ya ji daɗi ba tashi hankali ba girgizar ƙasa ba tsunami ba kaza sai Afirka. Mun ki ƙarewa. An tura Boko Haram bai tasiri ba. Kidnappers bai tasiri ba. Kai a wajen kidnappers na an ga baturen Faranshi yana shiga wajen su yana ɗaukan hoto da su. Kuma na kusa ne da shugaban Faransa. Wanda ke kallo ya gani. To haka abin ba sabo ba ne. To lallai irin wannan ya abku To bai kamata a ce za a amfani da makami ba, saboda mu ne za mu sha wahala. Garuruwanmu Borno wanda suke da boda, su Yobe, su Jigawa, su Kano, su Katsina, su Sokoto, su Zamfara, su Birnin Kebbi, duk wanda suke da boda da Niger za sha wahala. Niger ƴan uwanmu ne. In na je can sai ka ɗauka ni a can nake aka haife ni. In ɗan nan can ya zo sai ka ɗauka nan aka haife shi. Nawa ne namu aka aure su? Lokacin, ba zan faɗi lokacin da aka yi wannan ba, amma lokacin wata siyasa ce aka yi, an yi yayin 'yan Jigawa da 'yan Kano a je a ɗauko a can a kawo. Aure ake. Ka je Maigatari ka gani. Ba a ganewa nan ina ne, nan ina ne. To akan duniya da dunanci da san bin ra'ayin Turawa shi za a yi. A zo a yaƙi a kashe jama'a. Sannan ga ƙasarmu an cire subsidy, komai ya tashi. Idan ya kasance Rasha tana yaƙin Ukraine ta ji jiki. Idan ya kasance America ta yaƙi Afghanistan ta ji jiki. Sai mu Najeriya da ba mu san halin da muke ciki ba nan gaba. Shin nairar za ta yi sama ko za ta yi ƙasa? A sake shiga yaƙi? To shugaba ya gaggawa ya faɗi wannan, ba koya masa tsari za mu yi ba. To lallai shi sa ake cewa a roƙa wa Allah, wato a roƙa wa shugabanni Allah ya ba su bitanatu saliha, wato masu ba da shawara nagari. Masu ba da shawara nagari. Wato kullum musulmi shi yake shiru ake cika masa wuƙa. Yanzu shugaban sojoji da aka sa na Najeriya ɗan ina ne? Ɗan arewa ne. Ɗan Zangon Kataf ne. Wato zuwa sai an faranta wa kan rai dole, dole sai an faranta wa Kiristan Najeriya rai. Dan ai Muslim Muslim. Kuma a sa wanda ke jin haushin Bahaushe shekara shekaru. Yake jin haushin shari'ar musulunci da addinin musulunci. An san jihadin Shehu Dan Fodiyo da garuruwan arewa aka yi da Nijar duk tare aka yi. Shi sa ana cewa za a yi yaƙin, a shirye suke za su yi yaƙi, a je a kashe musulmi. An samu damar kashe musulmi. To lallai muna kira ga shugabanninmu wanda suke cikin siyasa, su sani cewa akwai kabari, akwai hisabi. Kuma za a zo lokacin da mun ga wanda yake yayi mulki a ƙasar nan, sai dai a tura shi akan kujera. To akwai wanda wallahi Allah zai ɗauke masa babu kujerar, babu bakin, sai ido. Yana ji baƙin ciki kan shi. Akwai wanda Allah zai cire masa kunnen ba zai ji komai ba. Ana gani zamani na zuwa. Wallahi ya wajaba a wannan lokaci mu dinga addu'a. Allah ya zama shine mai share hanya ga wayannan mutane, shugabannin nan namu. Allah ya gyara su. Allah ya ba su masu shawara na gari, wanda za a kan ayi wani abu a yi tunani a ga me dace. Implications ɗin me zai samu, me zai haifar, matsaloli me zai haifar. Yaƙi babu alkhairi a cikinsa. Saboda haka ni shawarar da nake bayarwa, lallai 'yan Nijar su ne za su fito, suna son gwamnatin su soja a bar musu kayansu. Ba sa so su yi abin nasu. Mu ma lokacin da aka yaƙin basasa, su suka taimake mu. Taimakon da aka mana, in kasance 'yan Mali da 'yan Burkina Faso da 'yan Guinea sun ce idan aka shiga Nijar za su shigo yaƙin su ma. Yaƙi ne ba mai ƙarewa ba. To kada Allah ya sa mu faɗa cikin irin wannan yaƙin da ba shi da ƙarshe. Lallai shugabanninmu su sani cewa fa yaƙi akwai wanda babu ƙaro a cikinsa. Yaƙin Rasha ɗin babu ƙaro. Rashin da take ita ce ta biyu a duniya wajen ƙarfi, ta kasa gama da Ukraine a lokaci ɗaya. An ɗauka wata 3, wata 4, an gama, an bamba da ɗinta an gama. Ashe abin ba haka ba ne. Yanzu muna so a ce mai ya koma naira 60 lita ɗaya, mafarkin jiya. To amma za a fito da wani yaƙi. Ana so a ce buhun shinkafar nan, kwano shinkafa ya koma naira 50. Wani ce, ba abin mamaki ba ne wallahi. Ba abin mamaki ba ne. Idan mu koma ga Allah da addu'a, shugabanni suka yi tsoron Allah za su iya. Saboda waɗanda suke tara kuɗin suke samun benefits da irin wannan dukiyar suna da yawa. Ba baƙin ciki muke akan subsidy ba. Amma wanda suke cin subsidy sun ci, sun ci, sun ƙoshi, sun ƙoshi, sun ƙoshi. Ba maganarsa a masallaci, ba maganarsa a wurare. Ba yanzu ba fata muke ba masu gidan mai su talauce saboda ba su, ba ma fata. Allah kiyaye. To amma dai lallai a dinga tuna talaka, saboda talaka wallahi mazlum ne, an zalunce shi.
In yace Allah ya isa, sai ta bi kowa, ko liman ne talaka yace masa Allah ya isa akan abincinsa, ko shi ke da gaskiya, sai Allah ya amsa masa. Ko wani irin shugaba ne. To liman ne da ka san da shi ke jin sallah ne. Akwai tilawa, akwai wuridi, amma duk da haka hakkin wani zai bai faɗa kansa. To Allah gyara ƙasar nan, ya ba mu shugabanni masu tsoron Allah, ya maganin irin wannan matsaloli. Malam yake cewa anan ma yu'ta al-abdu ala rifq, irin fallar da mutum zai samu saboda haƙurin da yi ya ba abu sannu sannu, tabbas zai samu alkhairi. Hadisi mai lamba 472, qala al-Bukhari qala haddathana Musa shine ibn Isma'il al-Minqari Abu Salama at-Tabuzaki, ya shahara da alkunyarsa shine wato Abu Salama at-Tabuzaki, ya shahara sunansa shine Musa ibn Isma'il, thiqa ne thabt. Qala haddathana Hammad shine ibn Salma Abu Salama ibn Dinar, mutumin Basra, thiqa ne mai yawan ibada, ya samu cakudewar hadda lokacin da ya tsufa a ƙarshen rayuwarsa. An al-Hasan, daga Hasan, Imam al-Hasan ibn al-Hasan al-Basri, malamin malamai, hujja ne, thiqa ne mai falala, fadil. Sai ya kasance yana yin irsali da yawa. Da yawa sai ga an ce qala Hasan al-Basri, sai ka maka hadisi nassi kai tsaye, baya faɗin sahabin da yake gaba, kuma yana tadlisi. Wani sa'in sai ce maka an ba mu labari, an gaya mana, wa yake nufi? Malaman zamaninsa, ba sai ya faɗa kowa ba. To a lokacin ta yana ganin cewa babu matsala, amma ya yanzu ka kawo isnadi babu wanda ya faɗa maka, akwai haɗarin gaske. Ana Abdullahi bin Mughaffal, daga Abdullahi dan Mughaffal, Allah ya ƙara yadda a gaishe Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala yace inna Allah rafiqun yuhibbu rifq. Hakika Allah mai tausayawa ne, latifun, mai ludufi ne ga bayansa. Har zaman da muke, mutum ya zauna ya tashi ludufi ne, mutum ya zauna ma ya zaunu ludufi ne, mutum ya fitar da iska mara kyau, shaƙi mai kyau, ludufi ne na Ubangiji. Mutum ya juya idansa ya ga abin da zai gani, ya ga kala, ya haka, ya ji sauti, ya ji ɗanɗano a bakinsa, ludufi ne na Ubangiji. Mutum ya tashi sallah, ludufi, Allah yana son ka wallahi, Allah ka so mu, ka ƙara son mu. Mutum ya abin da Allah yake so, ludufi na Ubangiji. Wani na can yana yin abin da Allah baya so, kuma an rasa wanda zai jawo shi ya nuna masa hanyar. Haka da kansa ya faɗa kansa cikin halaka. Allah ya kiyashe mu. Inna Allah rafiqun yuhibbu rifq. Hakika Allah ya san ar-rifq, yana son masu rifq, masu tausasawa, masu lausasawa. Ai sannu sannu, banda gaggawa. Ko da abin hawa zaka hau naka bu bu bu, yanzu wannan zamanin wake gudu, ka ba su labarin mai, sai ka tafi sannu sannu, inda za ka yi awa 2 ka yi awa 10, za a je dai insha Allah. Sannan ga haɗari, aka shiga da kai a dai sau, direban baya kulawa, a guje ki, yi masa magana, wani rai fa yana da tsada, in ya tafi ya tafi, ka kai mu lafiya, ka da mu lafiya. Cin abinci mai haɗama, daga cikin tsarin lafiya so ake kan ka haɗe abinci ka tattauna shi, saboda Allah ya baiwa a cikin bakin ɗan adam saliva inda muke da shi, akwai bacteria da suke da gurguza abinci tun kan yaje, ga haƙori da Allah bayar, sannan su zo ciki akwai enzymes masu aiki, suna aiki. To tun duk abincin da bai samu an tattauna shi bai ya ƙasa, su ba aikinsu bane wannan aiki, an ɗora musu lodi kan lodi. Sai ga mutum ɗan shekara 20 ya kuma ɗan shekara 40 lokaci da to bai ba da haƙƙi ga jikinsa ba. Wala jasadaka alayka haqqun, jikinka ma da haƙƙinsa. Akwai irin mutanen da ake gasan cin abinci da su, ina jin muna jira ba a fara ba, ko an fara ne wallahu alam, amma dai ba abincin ma da za a yi gasa. Sai a kawo mutum kaji guda uku ko rabin rago a wanda ya riga cinyewa. Suna wannan inda suka ci gaba. To mu gaban muka yi ko baya muka yi ko muna tsakiya har yanzu, wallahu alam. To irin wannan handamar ba a santa. Arifq fi kulli shay. Inda yana nan a cikin wani abu zai gyara shi. A karatu, tilawa, sallah, ibada, mu'amala da yan uwa, arifq. Wa yu'ti alaihi ma la yu'ti ala al-unf. Allah yana bada abubuwa na fatahi da albarka da alkhairai in mutum ya bi sannu sannu, kuma Allah baya bada irin wannan alkhairan da fa'idojin da amfanin inda mutum yayi mai al'unf, ya tsanani, yayi tsauri, yayi shidda, ya matsa.
Mutum ya zo kawai dame ka, sai ka bashi kaza, sai ka bashi kaza, ka bashi ma hankalinka baya nan. Sai ga ya karɓi abun nan ba daidai ba, ta bai same shi ma yadda yake so ba, ya je ya autar da shi ba yadda ya dace ba. Allah ya shi mu. Malam ya ce wa an Yunus. Yunus shine Ibn Zaid al-Aili, wanda malamai suka ce idan ya rawaito hadisi daga Imam Az-Zuhri, nan ba isnadin Zuhri ba ne. Idan ya rawaito hadisi daga Imam Az-Zuhri yana samun matsala, yana samun wahami. Idan ku rawaito daga wani Zuhri yana samun khata, yana samun kuskure. To yasa za ga Imam Al-Bukhari wani sa'in da Imam Muslim a cikin Sahih Bukhari ko Muslim za ga suna Musa muqarana, sai su hada shi da wani hadisi dan hadisin ya samu ƙarfi. Shi kuma an Humaid. Humaid da zuwan faɗe shi ba, shine Humaid ibn Abi Humaid at-Tawil, Abu Ubaida al-Basri, thiqa ne yarjejje. Wannan yana da falala wajen malamai, daga cikin min tabaqatul khamisa a wajen malaman hadisi. Babi na gaba, babi na 220, mana ce babu taskin. At-taskin min as-sukun. As-sukun huwa al-hudu. Shi ma nutsuwa, sakanahu bi ma'ana hadda'ahu. Kan mutum ka gan shi yana hauhawa, zuciyarsa tana bubbugawa, ya yi fushi, idansa ya yi ja, zai kaza, sai ka zo iya haƙuri, iya haƙuri, iya haƙuri, kwantar da hankalinsa har sai ya nutsu, ka cire masa wannan fushin da damuwar. Shine at-taskin. Sannan aka samu sukuni, sakana, as-sakan gida, sakana bai ma'ana ya zauna. Da mutum yake tafiya, je ya dawo, je ya dawo, sai zo guri sai ɗaya ya zauna. Ina zaman nan, ha bi ma'ana sakana fi makan, baya motsawa, baya tashi. To babu taskin ga baki ɗaya, wanda yake magana akan ai ittikhadhu sakina wa hiya tuma'nina. Mutum ya samu sakina da nutsuwa, kwanciyar hankali, ba fargici, baka tsorata wani ba, ba tsorata ka ba, baka gigita su ba gigita ka ba. To idan mutum ya bi wannan tsari, za ka komai nasa cikin sauƙi ne. Allah ka sa mu dace. Hadisi mai lamba 473, Bukhari ke cewa qala haddathana Adam, shine Ibn Abi Iyas, wanda asalinsa dan Khurasan ne, ya tashi a garin Baghdad, thiqa ne mai yawan ibada, Allah ka ba mu ikon yin ibada. Qala haddathana Shu'ba, shine Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki Abu Bistam, Amir al-Mu'minin fi al-hadith, shine Shu'ba malamin malamai, Amir al-Mu'minin ne, wanda Allah ɗauke sa a shekara ta 160, malaman kutubu sunna sarwaito masa. Ana Bitiyah, Abu Tiyah wannan shine Ibn Yazid ibn Humayd ad-Dabbi, mutumin Basra, ya shaɗa alkunyarsa Abu Tiyah, thiqa ne thabt, malam kutubu sunna sarwaito masa. Qala sami'tu Anas ibn Malik al-Ansari, samma ki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare da gare shi, qala ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fada yassiru wa la tu'assiru. Yassiru, ku sassauta, ku yi sannu sannu, ku tausasa, ku sauƙaƙa. Yanzu da ake magana abubuwan farashin, ni abin ne suka ce ya za a yi ne a samu ta ƙungiya ta je wajen ‘yan uwanmu, kakanninmu da suke ƙauye suke noman nan, a samu musu taki ba mai tsada ba, a ba su ikon shukawa. Sannan wata ƙungiya tana monitoring ga abin da za su sayar saboda Allah, su haƙura da kaɗan, Allah ba da kasira, yadda maroƙi yake faɗa a masallaci. Sannan a so a zo a bawa su wannan wholesalers, masu kamfanuka, masu abubuwa, su ma a ce da Allah sai tsoron Allah su rage, da an ga abin da aka gani. To amma wani zai ce ko da na yi na baya na bai ba, na gaba na bai ba, bai amfani. Shi manomi ya ce maka taki ya yi tsada, inda zai je su taki ma sai ya mota, mota an ƙara mai, saboda haka motar ma akwai tsada, saboda haka dole kayan da aka shuka mai su yi tsada. To amma Allah zai ga zuciyarka, ya ga zuciyata. Yassiru, a sassauta, a tausasa, a mai da shi mai sauƙi, a layyane shi yadda ɗan adam zai iya wasa da shi, iya hulɗa da shi, ya amfani da shi. Wala tu'assiru, kada ku tsananta, kada a wahalar. Ana wahalar da jama'a, bayan Allah suna wahala. Yasa yanzu da za a samu wani inji da zai dinga gane wa yake tuna sallah, yake tuna Allah a cikin sallarsa, kaɗan ne, kaɗan ne. Wanda ga ya kabbara ba ya sake waiwaiwa cikin sallar sai ya ce assalamu alaikum, sai gane ah, An sallame shi. Saboda bala'i da damuwa. Samarinmu sun kasa samun karatu, university sun ƙara kuɗin makaranta, duk da cewa an ce za a rage wani abu, amma dai yana nan. Yaushe kai karatu? Yaushe kai samu aiki? Yaushe kai magana aure? Yaushe ka sa ɗanka je islamiyya da ce Qur'ani da shaura? Kuma ga mutum ya zama ya balaga, ya balage, ya zama balangu ƙato da shi. To haka akwai matsala. To a ce kowane community, akwai labarin da an ce a Malaysia, bayan Allah, akwai yadda wani ake fito da tsari community development. Masallacin unguwa, na taɓa da labarin wannan. To amma suwa suke zuwa masallacin? Masu manyan aljihun ba sa zuwa. In suka zo sai juma'a, juma'a kuma dab da ƙarshe. Za su amfani al'umma, za su damar da aljanna su kuma su ƙara samun wata aljanna. Ba ce muka ba su da aljanna ba, ba mu san zikirin da suke ba, san ibadar da suke ba, amma ƙari ne, alkhairi ne, ba san ƙari. To wallahi aka ce a Malaysia akwai community development na gurare da masallatai, a haɗa a sami yaran jama'a a kai su karatu, wasu a musu aure, a samu musu aiki, haka an taimaka. To amma a ƙi taimakawan nan, ina da shi na ƙi, ina da ra'ayi na ƙi bayarwa, ina da aljihu na ƙi bayarwa, ina ganin wannan haɗari ne. Wa sakkinu wala tunaffiru. Ashahid wa sakkinu, a samu at-taskin. Idan mutum ya yi fushi, ya ƙoƙari haddihu, kwantar masa dare, ka sa masa tuma'anina, ka sa masa waƙar, ƙanƙan da kai. Ka ga mutum ya to a guje, an tare shi, iya hankali, iya hankali, tafi hankali, bisa na sannu. Sakkinu, ka zaunar da mutane su nutsu, wala tunaffiru, kada a sa mutane su bar waje su ɓace a kore su. Kada ka faɗi abin da mutane za su tashi, kada ka faɗi abin da za ka kori jama'a, kada ka sa mutum, ka sa masa fushi a ransa, ka ɓata masa rai. Wala tunaffiru. Idan mutum ya bi wannan, hakika wato ya samu abin da an sallam ya faɗa, kuma ya bi tsari mai kyau, kuma ya samu alkhairi insha Allah. Wannan hadisi da makaranta hadisi ne ingantacce a cikin Sahih Bukhari da wannan isnadin da malam ya kawo anan, ya zo a cikin Muslim da Ahmad a cikin Musnad ɗinsa, Imam Nasa'i a cikin Sunan Kubra. Hadisi ne ingantacce, ba shi da matsala insha Allah. Hadisi mai lamba 474. قال حدثنا قتيبة من سعيد بن جميل من الطريف الثقفي أبو رجاء البغلاني، ثقة ne, ثبت ne, tabbatacce, Allah ɗauke sa shekara 240 bayan hijira. قال حدثنا جرير shine Ibn Hazim ibn Zaid ibn Abdullah al-Azdi Abu Nadr, mutumin Basra, shine baban Wahab, thiqa ne, sai ya ruwaya da hanyar Qatada, akwai rauni sosai, akwai wahami a ciki. An Ata, shine Ata ibn Sa'ib Abu Muhammad, mutumin Thaqifa, mutumin Kufa, ya zauna a Kufa, saduqun ne, ikhtalata, ya haddace Qur'ani, ya haddace sunna, amma kuma samu ikhtilat, saduqun fi dini. To da ce thiqa ne, ikhtalata da sauƙi, amma saduqun ne, wato haddasa bata kai mai ta thiqa ba. A karan kansa saduqun ne, hadisin hasan ne. To ballantana kuma ga cewa ikhtalata, sannan kuma da yayi ikhtilatan nan, wanda rawaito daga bayansa Jarir ya rawaito masa bacin ikhtilati. To yasa wannan hadisi zamu ga malamai sun da'afa shi, ikhtilati man Ata. Ya rawaito daga babansa shine Sa'ib ibn Malik, wani suka ce ibn Zaid, mutumin Kufa, shine mahaifin Ata, shi babansa thiqa ne, shi kuma saduq. An Abdullah bin Amr bin As qala, yake cewa nazala dhayfun fi bani Isra'il. Wannan kissa ta bani Isra'il ba hadisi ba ne, kamar asar ne. Nazala dhayf, wani bako ne ya sauka a wajen banu Isra'ila. Su banu Isra'ila ahli kitab. Ahli kitab nan asalin su suwaye? Banu Isra'ila ne. To amma yanzu ka ce ahli kitab banu Isra'ila, akwai ahli kitab nasara wanda ma ba turawan ba ne, ba nasaran ba ne. Kuma akwai Yahudawa, su ne ɓangaren banu Isra'il. Wannan bako ya sauka a gidansu, wa fi dari kalbatun lahu, a wannan gida akwai karya. Fa qalu, suka ce ya kalba, suka ce ya ke wannan karya, la tambahi, kada ke haushi ala dhaifina, ga wannan bakon namu.
To mun sani ba su karnukan suna jin magana ne a zamanin su, wallahu a'lam. To amma ta yau da gobe za ga bature ma yana kare magana ya gane. Ni ma an taɓa ganin kare a wajen nan, a unguwan nan, an shekara 35 baya a nan Batawa. Sai a sa masa kwando, a rubuta masa abin da ake so a siya da kuma kuɗin, sai ya je store ɗin ya kai, mutumin ya karanta, ya cire, ya sa masa, dawo da shi gida. To ji suke ko fahimta? An samu saɓani. Ina mata magana akan bagbaga. Bagbaga ita ce aku, akun kuturu. Shin akun nan ji take ko fahimta take? Suka ce fahimta take, ba ji take ba. Amma su suna jin magana irin nasu, mu kuma fahimtar namu suke. Shi ma kare fahimta yake. Za ga akwai karen da ke kallon bal, ina ji wanda ke ganin social media zai gani, za a ci, za a ci, za a ci, har ya tsalle ya faɗi. Irin wannan. Ko ya ga abin tsoro ya tsorata, mage ta ga abin tsoro ta tsorata. Abin tsoron namu ne ba nasu ba, amma sai tsorata. To irin wannan malamai suka ce fahimta suke. Almuhim dai, wa fi dari kalbatun, a wannan gida akwai karya. Fa qalu, suka ce, ya kalbatu, ya ke wannan karya, la tanbahi ala dhayfina, kar ki haushi ga baƙonmu. Fasihna aljarra'u fi batniha, sai ayanta suke cikin ta sai suka iyo. Su ba zo duniya ba, kasa wannan mustahil, ba zai yi ba. Me ya ce? Fi batniha, a cikin ta. Da ma cewa suka yi a gefenta, to an san an haife su, wannan ba mamaki sai haushi. Amma wai sai ƴaƴan da suke cikin da suka yi haushi. Fa zakaru li nabiyyin lahum, sai suka ba da labari ga wani annabi nasu game da wannan abin da ya faru. An ce da kariya kada ta yi haushi, ba ta yi ba, sai ƴaƴan cikin da suka yi haushi. Fa qala, sai ce, inna masala hadha, haqiqa misalin wannan, ka masali ummatin, kan misalin wata al'umma ce, ta kunu ba'dakum, wacce ta zo bayan ku, yaghlibu sufaha'uhum ulama'uhum, wawayensu wanda suke shahashai ba sa fahimta abubuwa, za su gallabi, za su mamaye masu ilimin su ko masu sanin su. Yanzu halin da ake ciki a yanzu, inda za a ware, a yi ta ware masu ilimi masu fahimta da wanda ba su da ilimi ba sa fahimta, a ware, a yi zaɓe, masu ilimi ba su taɓa cin mulki ba har abada, sai da Allah ya hukunci su. In za a ware masu san addinin musulunci, masu san zuwa sallah masallaci, masu san su mutu da gaske a bisa la ilaha illallah sallam, da wanda baya so a aikace, a yi ta taware, mai shiga masallaci bai sa mulki ba, bai samun shugabanci ba, ba su suke da yawa ba. To amma wannan hadisi inda a ci ya inganta, to da sai mu ce hadisin tabbas ya ba da bayani a wannan zamani yadda 'ya'yan kariya suke magana daga cikinta. To za a samu nan gaba wanda suke wawaye ne, shayashai, ba sa fahimta abubuwa, suka su ne suka mamaye maganan malamai. Yadda za mu ga yanzu kowa a rediyo malami ne, kowa a social media malami ne. Ya ga mutumin da ma harafan bai ishe shi ba, nahon bai ishe shi ba, ya zo na faɗan matsala a cikin addini. Allah shirye su, Allah shirye mu gaba ki. Babi na gaba shine babi na 221, babul khurq. Al khurq malamai suka yi shine al jahl. Al jahl laysa bi ma'ana ضد العلم, kishe ilimi ba shi ake nufi ba. As-safa, wato shashanci da wawanci shine as-safa. Yasa da Allah ke cewa wala tutu sufaha amwalakum. Kaga da ana nufin sufaha nan safihi, jahili ne, ba za a bashi komai ba. To shi zai karatu, ko kuma in ya karatu, ko da in ka bashi dukin zai banna da ita, ba za a bashi ba. To amma sai kasance abin da ake da safihi wanda yake wawa ne, baya gane al'amura, ana bashi dama yana hagu, ana cewa ya haƙuri yana firgita. Alhumq, malam ya ce alhumq hauka shine alkhurq, ko da ba hauka ce ba ne, kamar yadda malaman psychology suke cewa dan adam a cikin awa 24 yana haukan minti 5. Ni dai bana yi, mun sani. To alhamdulillah. To mutum ya gwada kansa ga yana yi, in yana yi ta istighfari wallahi. Suka ce mutum na haukan minti 5 a kullum. To ban sani ba, mutum ya dariya shi kadai shine haukan? Idan samu hannun abokinsa ya tafa shine haukan? Wallahu alam. Ko sai sai nufin mutum ya abin da yake ba daidai ba, in yi sai gane cewa da ma bai kaza ba. Wannan kuskure ne, ba wanda ba wannan kuskure. Akwai zamiya da mutum yake. Mai hankali ya zame, ko malami ya zame, Allah ya shi wanda zamiyan malami.
Wani ta fi aibi, saboda zai taɓa al'umma, zai taɓa ilimi. To amma irin wannan, to lallai akwai haɗari. Duk dai abin da malam ke magana akan dai alaƙar rifq, tausasawa, sannu sannu, bin abu a hankali, bin abu da ilimi, bin abu da nutsuwa, kada kai gaggawa, kada kai tsanani, kada kai faɗa, banda zagi, banda habaici, banda cin mutunci, banda ana maka kana amsawa. A yi maka kai shiru, kan ma ba a ji ba. Hankali in mai hankali zai gane cewa bai daidai ba. Malam ke faɗa a cikin hadisi na 475, qala haddathana Abul Walid, shine Hisham bin Abdul Malik Al-Bahili maulahum, shine Abul Walid At-Tayalisi, mutum Basra, thiqatun thabt. قال حدثنا شعبة، إمام شعبة، malamin malamai, أمير المؤمنين في الحديث شعبة بن الحجاج العتكي أبو بسطام، على المقداد ابن شريح. مقداد بن شريح شين ابن هاني ابن زيد الحارثي، mutumin Kufa, thiqa ne. قال سمعت أبي، yake naji babana. Babana shine Shuraih ibn al-Fadl, Abu al-Fadl al-Marwazi, thiqa. قال سمعت عائشة رضي الله عنها, naji nana Aisha, Allah ya kare da a gare ta, matan ma'aikin sallam, ta kulsa cewa kuntu ala ba'irin fihi su'uba. Wannan hadisi muka karanta shi wancan sati. Yace wata rana hau kan raƙumi, hulɗa da wannan raƙuman akwai wahalarwa. In ka ce dama sai ya hagu, in ka ce tsaya sai ya ci gaba, in ka dakatar da dakatarwa, in ka ce zauna ya zama, sai an masa da ƙarfi. Falja'altu adribu, sai in dinga dukansa. A haka irin wannan al'amari yake, ko mai jaki ya san wannan al'amari, mai doki ma sai irin wannan. Akwai dokin da zaka to irin ka dora yaro a kansa, in ya gane yaron bai iya ba, sai ka ce kilisa, sai ya zo wajen gindin bishiya sai ya tsaya, yaron nan ya kada ya kada, doki ne ya ki matsa. Ko jaki ya ɗauko kaya ya zo tsakiyar hanya ya tsaya, matsa da jaki, shi bai san me kake ba. To ana samun irin wannan. To Allah kiyaye kada babur ɗinka ko mota ta ko kuma keken ka yi, Allah kiyaye. Gama hadari ne yanzu. Na ga mutane da dama, mota ta tsaya wai ba mai, ya kira mai. Kaga duk wannan akwai haƙƙi. Yasa ake cewa mulkin a shige shi a hankali. Mutumin da zai shiga abin ya ɗauko abin hawansa, man sai kare. Akwai in yace Allah ya isa sai ta bi. Ba cewa muke Allah ya sanna ba, so muke a musu addu'a Allah shirye su. Shine nasiha ga wulatul umur, ga shugabanninmu, Allah shirye su, Allah riko da hannunsu, ya kautar musu da mugayen mutane azzalumai wanda sai amfani da su su biya bukatunsu. Wanda ya ga an samu shugaba ba a samu wanda yake irin wannan ba, shi kawai san kansa, bin bukatarsa, ya gina kansa, ya buɗe masa lalita da kwaso, sannan kuma daga baya ya ce baya hulɗa da su. Saboda tace faj'altu adribahu, sai dinga dukan wannan raƙumi na. An sallan kuma yana kusa, an sallan yace mata alayki bir rifq, ki riki ar-rifq, al-lutf, al-lin, lin al-janib. Al-janib shine ɓangare, wato mutum ya tausasa ɓangaren sa, kafaɗarka, hannunka, irin yadda lokacin da ake sallah nan ta ahlus sunna, ba ta yanzu ba, sai ga an shiga masallaci malam, wani an matsu, wani ya haka, wani ya haka, duk an matsa juna, amma ba wanda ya damu, ba wanda ya damu. To da yanzu ne wani ya zo ya babbake, sai ga bai kyauta ba. Kowa so yake dan uwansa ya shigo sahu, sai a matsa, a matsa, a matsa, ka matse na matse ka, wani ya shigo. Yan uwantaka. An yi wannan sallah a da'awa, wanda suka san da'awa tuntuni a da'awa an yi. To yan da'awa wasu da dama sun rasu, Allah jikan sai musu rahama, wasu sun daidaita, amma an yi wannan sallah har wani zuwa yake masallacin ya ce ai ana masa elbow saboda an yi haka. Awa kala kala. To amma an ga ukuwa islamiyya, an ga imani. Akwai lokacin da malam Allah jikansa in yi huɗu ba ji ake kamar za a fita jihadi. An yi irin wannan. Yanzu za a yi huɗu ba girgiza masallaci, mutum Allah Allah ke je ya ci abincin lunch. Wannan jihadi za ta. Ga jihadi a ƙasa muna fama da ita, abinci ya yi tsada, ba mai. To irin wannan abu ne wanda ya kamata a ce mun lura da shi. Mutum ya tausaya wa al'umma, ya tausaya na kusa da shi. Akwai wanda yake da faɗin cinya, in ya zauna ya tura ƙafarka, in ya sujuda ya bubbuɗe ka. To amma a rifq fi kulli shay, alayki bir rifq. Kai han magana baka kyauta min ba, to ne haƙuri kada na nuna maka ban kyauta maka ba. Ne haƙuri na riƙe.
Ba a zuciya ba, na riƙe kalmar kada na furta. To wallahi da muna amfani da arifq a ko ina, a mu'amala, tausasawa, sannu sannu, a hankali, ba gaggawa, ba faɗa, ba habaici, da mun zauna lafiya. Fa inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zana zanahu min az-zina. In dai aka samu rifq, lutufi, taushi, laushi, sauƙi a komai, sai ya ƙawata wannan al'amari. A muddin aka abin hargido, babu tsari, gaggawa, tsanani, zafin rai, to wallahi abin nan babu alkhairi a cikinsa. Wala yunza'u min shay'in illa shanahu, kuma ba za a cire shi ba a cikin wani al'amari, kowane al'amari ne, illa shanahu, ba ce sai abahu, ya aibanta shi, ya munanta shi. Ko sallah ce, sallar liman sakan 6, Allahu akbar, Allahu akbar, warar lalin, sai mutum ya rasa warar lalin, a ina ya tsaya ne warar lalin mata, a ina ka tsaye da shi, a ina ya tsaya, wace sallah yi, ko addu'a ɗaya bai ba, wani ko Allahu gafir bai faɗa ba. To amma ina ka sallah a nitse, sannan ba a ɗauki lokacin masu sallah, har a ɗauki lokacin masu sallah liman ya ja dogo sura, mutum na da buƙata, babu rif a ciki. Shi liman yana ta gwada tilawarsa, shi eh kuna so sai an muku tilawa, shi kuma tilawa yake training, yake muraja, yake muraja. To wannan akwai tizguna mutane, sunna ce, musamman sallah asuba sunna ce, kuma zaka zaburar da samari su ma su yi hadda, haka ne, abu ne mai kyau. To amma dai akwai masu haƙƙi a cikin sallah. To amma idan wabtaghi bayna zalika sabilan, kai tsaka tsaki, kai baka tsawaita ba, kai baka rage ba, hakika an samu fa'ida. Wannan hadisi mai lamba 475 za ka gan shi a nan, malam ce sahihun ne, ba shi da matsala idan muka ta isnadin sa insha Allah. Hadisi na gaba mai lamba 476, qala haddathna sadaqa, sadaqa shine Ibn al-Fadl, Abu al-Fadl. قال أخبرنا ابن علية، ابن علية شيني إسماعيل ابن إبراهيم ابن مقسم الأسدي مولاهم أبو شبر متوم بصرة. Shi kuma ce an Jurairi, daga Jurairi shine Sa'id ibn Iyas Abu Mas'ud al-Basri, thiqa, yarjejje, ya samu cakuɗewa hadda shi ma lokacin da ya rage shekara 3 Allah ya ɗauki ransa. An Abi Nadra, Abi Nadra shine Salim ibn Abi Umayya maula Amr ibn Ubaidillah At-Taimi, mutum Madina, thiqa ne, sabtun, yana yin irsali. Qala rajulun minna, wani mutum ya faɗa daga cikin mu, yuqalu lahu Jabir aw Juwaybir. To faɗin wani mutum an faɗi sunansa amma ba a san shi ba. Hafiz ya ce maqbul, Albani ya ce masa majhul ne, shi sa Albani ya da'afa wannan hadisi, hadisin wato ya zama majhuli ne in ka duba a cikin kissar wanda za mu yi magana akan sa insha Allah. Wannan bawan Allah Jabir ko Juwaybir ya faɗa, ya ce talabtu hajatan ila Umar fi khilafati, wata rana ne wata buƙata ta a wajen Sayyidina Umar a lokacin khalifancinsa. Fantahaitu ila Madina laylan, sai zo garin Madina cikin dare. Fagadautu alaihi, da sassafe sai na je masa sassafe da wurwuri. Wa qad utitu fitnatan wa lisanan, kuma gashi an bani fitna, wato ƙwaƙwalwa da basira, wa lisanan da harshe. Aw qala kuma ce mantiqan, iya furuci da iya sa kalma a gurinta, na iya jawo hankalin mai jina. Yace fa akhadtu fi dunya fa saghartuha, ai da na fara magana sai na damki duniya, na dinga wulaƙanta duniya, duniya ba komai bace, abin da ke cikin ta kudinta halaka ce, wata ce, bala'i ne, musiba ce. Fa saghartuha, mai ta ba kowa ba. Yace fa taraktuha la tusawi shay'an, da dinga bayani na mai da duniya ba ta da wata kima, ba ta da daraja. Wa ila janbihi, a kusa da Sayyidina Umar kuma rajulun, wani mutum abyad, mai farar fuska, abyadu sha'r, mai farin gashi, abyadu thiyab, mai fararen tufafi. Fa qala lamma fariq, a yayin da na ga magana ta da bayani na sai shi, kullu qawlika kana muqariban, duk magana da ka faɗan nan babu laifi, sun yi daidai, ka faɗe su a bisa tsari, illa waqu'aka fi duniya, sai duniyan nan da ka taɓa ka dinga lallasa ta kana mammakure ta. Malamai suka ce da ya tashi bayani game da duniyan nan sai ya dinga bayanin duniyan nan yana wulaƙanta har aka gane ma ashe shi duniyan ma yake so ba duniya ce ba ya so ba. Cikin maganar sai da ya aibanta ta ya babbata ta har aka gane ma duniyan ma ya fi so. Wa hal tadri ma dunya, sai wannan sabi ke ga masa na kusa da Umar, shin ka san ma mecece duniya kuwa? Inna dunya fiha balagana, a duniya muke samun fa abincin mu fa, muke samun burin mu.
Kai ƙoƙari ka samu jari ka kasuwanci, kai ƙoƙari ka samu gona ka shuka, ka ci abinci. Ana muke samu abinci a lahira ko a duniya? A duniya. Ana muke samun jari a duniya ko a lahira? A duniya. Au qala, ya ce zaduna, ana muke samun guzurin mu, zadi ila al-akhirah, zuwa lahira. Ba a lahira zaka samu guzurin tafiya ba, annan zaka samu guzuri. Ashe duniya tana da kima da tana da daraja, akwai ranarta. Wa fiya a'maluna allati nujza biha fil akhirah, anan muke aikin mu wanda za a sakanta mana na gobe kiyama. Me kyau ko mara kyau anan zami. Ashe duniya tana da kima, tana da daraja har ila yau. Qala, yace fa akhadha fi dunya rajulun huwa a'lamu biha minni. Sai wannan mutum yake ba labari, shi wannan bawan Allah aka ce masa Jabir ko Juwaibir, yace sai mutumin nan ya dinga bayani game da duniya, a shafi ne ma sanin duniyar. To wane ne shi? Sabon ma'aikin sa sallallahu ya san duniya a bisa sani na hakika ta wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga shekarunsa, ga khibararsa yau da gobe, zai iya bashi labarin da ya fi dacewa. Fa qultu, sun ce ya amiral mu'minin, wato sayyidina Umar kenan, man hadha ar-rajul alladhi ila janbik? Wannan mutumin nan wane ne shine yake kusa da kai? Kala, yace sayyidul muslimin, wannan shine shugaban musulmi, Ubay bin Ka'ab. Kalli sayyidina Umar shine amirul mu'minin, shine shugaban, amma sai kira wani kusa da shi shine wa sayyidul muslimin. To da su mukami da mulki ba wani abu ne a wajen su. Shine Albani ke cewa hadisin nan bai inganta ba, amma lafazin da ya inganta a ciki kadai shine faɗin sa sayyidul muslimin. Yace an samu bayani daga wajen salaf cewa Ubay bin Ka'ab shine sayyidul muslimin, babu matsala a cikin sa, babu shakka a ciki insha Allah. Da shara ne to nan agogo ya magana. To hadisi mai lamba 477. قال حدثنا علي، شين علي ابن عبد الله ابن المديني، مالم إمام البخاري، مالم مالمي السعدي مولاه متم بصرة، ثقة ثبت إمام حجة. Wato Imam Nasa'i yake cewa ka anna Allah khalaqahu li hadith, kaka ce Allah ya halice shi dan hadisi, shine Ali bin Madini, saboda abinda Allah ya bashi na hadda na hadisi. Imam Bukhari yake cewa matsasgartu nafsi illa inda, yake ban taba wulaƙanta kaina ko ne kankan da kaina ko na mai da kaina ba kowa ba sai a wajen Ali bin Madini. To da wannan bawan Allah, Allah bashi me shine a'lamun nasi bi ilmi hadisi wa atharihi aw ilalihi fi zamani, shine bu kowa sanin ilimin hadisi da kuma illarsa a zamaninsa. Ibn Uyayna yake cewa, malamin sa Ibn Uyayna yake cewa ai ta'allamtu minhu akthar mimma yata'allamu minni aw ta'allama minni. Ni kaina malamin nake koya daga wajensa, nake koyon ilimi, nake samun ilimi, nake fahimta daga wajensa fiye da yadda shi ke fahimta daga wajena. Shine aka gaya masa abin da Bukhari ya faɗa, yace huwa allazi lam yara qadar nafsi. Wato Imam Bukhari ya yabe shi, shi kuma ya yabi Imam Bukhari. Wannan duk ana sa wannan falala daga wajen malamai masu tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoron Allah. قال حدثنا مروان شين ابن معاوية ابن الحارث ابن أسماء الفزاري أبو عبد الله، mutumin Kufa, ya zauna a garin Makka da Dimashq. Wannan duk tarihin yanzu mun rasa shi. Sai mutum ya je Kaduna, ya je Katsina, ya je Kura, ya je Wudil, ya dawo, baka san inda ya je ba, saboda baka riƙe ilimin hadisi ba. Amun afuwa. Amma muddin da ka samu ilimin hadisi a bisa irin wannan, za ga an riƙe ina ka je, ina ka je. Malamanmu da suka riƙe ilimin hadisi, kaga an san inda suka zauna. Wannan ya zauna a Makka, dan Kufa ne amma ya zauna a Makka. Sannan ya je Dimashq ya zauna, fiqa ne, hafiz. Sannan a faɗi aibinsa, shine Al-Hamadani, mutumin Kufa, fiqa. An Bara ibn Azib, samu maki sallam, Allah ya kara da shi, kala yace kana sallam al-asharatu shirrun, al-asharatu shirrun. Nan shine amfanin wasali da kuma faɗin makharij, saboda al'ashara sai wani ɗauka al'asharatu da an baki ne, amma da hamza ce. In ka ce maka al'ashara mai ake nufi, yace 10, to ba 10 bace al'asharatu. Sannan shirrun, wani sai ya ce maka ai sharrun ake nufi, amma wasalin kisra sai ya canza ma'anar. Nan al'ashara malamai suke nufi, abin da ake nufi da wannan al'ashara wato shine mutum ya dinga bayyana neman da Allah ya masa ko baya godiya. Wannan ƙalubale ne. Allah ya ba mutum nema kuma ya dinga nuna ta gawa wanda ya fi shi, kuma baya gode wa Allah. To lallai mutum in Allah ya bashi arziki ya gode wa Allah. Wa ma bi ni'mati rabbika fahaddith. To irin wannan aiki mutum ya bayyana, to hakika ya kauce, ya fada inda ba a so. Sannan faɗin sa shirrun, Malamai suka ce kasratul la'ib, yawan wasanni. Wani suka ce yawan wasanni da dukiyar nan, yana barbaza dukiyarsa. Za ga bature in ya samu kuɗi sai baza akan gado ko ya jefa sama. Amma ba washe baya ko yana yi, alhamdulillah, Allah shirye shi. Kawai inda ake wannan gangancin shine wajen aure, a dinga liƙi, wannan almubazzaranci ne. To duk irin wannan layin shine al'asharatu shirrun. Allah ya baka ba gode ba, inda ka gode ba za ka jefa ba a dinga tattakawa ana liƙi da shi, ba ka san darajarsa ba, ko ba gode wa abin da Allah ya baka ba. To mutum ya kauce kada ya fada cikin irin wannan hanya. In ya fada, hakika bai samu rifqa ba. Rifq hakika alkhairi ne. Ba ci ake kar ka ci abinci ba, a ka ci abinci yadda mutanen mu suke nan. Ka je Maiduguri, sai da aka sai guda biyar abinci, alkhairi ne. To amma kada a yi mai wala tubazzir tabzira, ko ya san cikinsa, ko kuma in ka ci din ya koshi ba wanda yake buƙata, kada a zuba a shara. Amma in ba haka ba, mutum yayi babu rifq a ciki, yayi al'ashara shirrun, ya kauce abin da ake so, ya fada cikin musiba. Wannan za mu tsaya nan? To insha Allah sai za mu tsaya nan. Insha Allah sati mai zuwa za mu ji yadda mutum zai iya hulɗa da dukiyarsa. Allah baka dukiya ka kyautata ta. Allah ka ba mu ikon kyautata dukiyar mu cikin alkhairi. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullah.